وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon halartu wannan halka mai tarin albarka na karatun tafsirin Alƙur'ani na a wannan wata na Ramadan. A yau Litini 24 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara ta 1443, wacce ta yi daidai da 25 ga watan huɗu ta miladiya 2022, muke ci gaba da wannan tafsiri a wannan masallaci na ƙofar gidan rediyo na Kuli FM da ke Tudun Wada Zaria. Da fatan Allah ya dace da mu. Allah yana bana bayani cikin Suratul Ma'ida, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayani da dama akan abin da zai shafi rayuwarmu da addininmu da abin da zai zama mana alkhairi duniya da lahira. Yanzu sura ta kamo ƙarshe, ana ƙarƙare mahimman abubuwa da aka tattauna a cikin wannan sura, wanda su ne mafi jan hankalin al'umma da gargaɗin al'umman duniya da Allah yake yi. Allah ya gaya mana kissan Annabi Isa a ƙarshen wannan sura tsakanin shi da Ubangiji, tun da yadda Allah ke tara annabawa yi musu tambaya, Annabi Isa ya fito ya faɗi nasa, sannan kuma da kissan hawariyun waɗanda suka yi ma Annabi Isa tambayoyi da yadda suka yi. To Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙara komawa ga Annabi Isa a yi masa tambaya. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaina min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, in kuntu qultuhu faqad 'alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, innaka anta 'allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum, wa kunta 'alayhim shahidan ma dumtu fihim, falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba 'alayhim wa anta 'ala kulli shay'in shahid. Allah subhanahu wa ta'ala yana yin mana bayani akan wannan. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam udhkur ni'mati alayk. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nas. Wa idh, wannan zarfun ne lima madha min az-zaman. Allah subhanahu wa ta'ala yana kissanta ma Annabi Muhammad, kamar Allah yana ce ma Annabi ne wazkur waqta, ka tuna lokacin da qala Allah ya Isa ibn Maryam, lokacin da Allah yake cewa ya Isa dan Maryam, a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Shin ya Isa dan Maryamu, kai ne ka ce ma mutane su riƙe ka da kai da mahaifiyanka su zamo ila, su zamo abin bauta ba Allah subhanahu wa ta'ala ba? Wannan da yawa malaman mufassirun sun kai sun dawo. Wasu malamai suka ce wannan ya faru ne a kiyama, a ranar alkiyama ne Allah ya ce ma Annabi Isa haka. Wasu kuma malaman suka ce a ranar da aka ɗauki Annabi Isa da Banu Isra'ila suka faɗi abin da suka ce su akan cewa qataluhu wa salabuhu, sai Allah ya ce a to kai Isa, kai ne ka ce mutanenka su ce haka? Wannan kenan. Wasu kuma malaman suka ce a'a, wannan Alkur'ani ya kawo mana kaman an kawo mana ne a suran kiyama a bayyana mana, sai aka zo mana da shi akan suratul madi, abin da ya riga ya gabata. Saboda a wajen malaman balaga zuwa da shi a irin wannan yufidu tahaqququl wuqu, watan tabbatan, watan abin tabbas zai sai ya faru, la mahalata, ba kokwanto, kawai wannan abin zai faru. Duk dai wanda ka ɗauka zai ba da magana, zai ba da ma'ana. Imma ya zamo ranar kiyama ne Allah ya tambayi Annabi Isa wannan tambayan, ko ya zamo ran da aka ɗauke shi zuwa sama, Banu Isra, wannan Kiristoci suka zo suka fara maganganu, Allah ya yi wannan, Ko kuma a'a, Allah ya ba mu labarin akan cewa ya faru ne don ya nuna mana fa wannan abin da yake faɗi zai fa faru tabbas, babu kokonto a cikin shi, domin abu ne da zai faru a filin mahshar. Kuma Allah ya faɗa, inna sa'ata la'atiyatun la raiba fiha, lallai kiyama tana nan zuwa tabbas, babu kokonto a cikinta. To nan Allah yana gaya mana, wa in qala Allah ya Isa ibn Maryam, yayin da ka tuna lokacin da Allah yake ce ma Isa dan Maryamu, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai ne ka ce ma mutane su riƙe ka da kai da mahaifiyanka ku zamo abin bauta ba Allah ba? Malaman balaga suka ce wannan listifham a anta yana nuni akan algardu minhu shine mene? Al-inkar, watan ai inkari na abin da waɗansu suke ƙudurtawa, kuma al-inkar tawbih, sannan ai tawbihin abin da suke wannan mugunyan aqidan nasu. Qala subhanak, wannan maganan da Allah subhanahu wata'ala ya fuskanci Annabi Isa da shi, sai Annabi Isa ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, wata wannan abin ya girmama a gare ni. Domin duk in ka duba uslubin Qur'ani, za ka ga duk inda Allah yake cewa subhana, za ka ga tsarkake Allah ne akan abin inda Allah ba a masa shirka, ana tsarkake shi ne akan abokin tarayya. Ba za ka samu inda aka faɗi subhanaka ba tare a wannan irin waɗannan wajajen ba, sai a waje ɗaya, wajen ƙissa da wannan hadisul ifki da aka ƙirƙira na Ummul Muminina Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, aka jingina mata mummunan magana. A nan ne Allah subhanahu wa ta'ala dan ya nuna kiman Ummul Muminina Aisha sai ya faɗi wannan, sai ya faɗi subhanaka hadha buhtanun azim, lallai tsarki ya tabbata ga Allah, wannan abin da aka faɗa ma Ummul Muminina Aisha ƙarya ne tsagwagwa, ta nisanci wannan abin, kuma Allah ya barrantar da ita, Allah ya kuɓutar da ita daga wannan sharrin masharranta. Ina fata mun fahimta. To dan haka Annabi Isa a wannan wajen, tunda an jingina ma Allah kishiya ne, sai ya faɗi subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, ma qultu lahum illa ma amartani bihi, Allah ban faɗan musu wani abu ba face sai abin da ka umarce ni da shi. Allah an i'budu Allah rabbi wa rabbakum. Wannan jimla sai na'am, ma yakunu li an aqul subhanaka, qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Watan ba zai yiwu a gare ni ba, bai dace a gare ni ba in faɗin yi da awan abin da ba ni da haƙƙi. Haƙƙin ubudiyya da uluhiyya na Allah ne shi kaɗai, don haka ba haƙƙina ba ne. Ni haƙƙina ubudiyya ce, in zamo bawa a wajenka. Don haka in da'awan cewa ni ilahu ne ko rabbu ne, ce to wannan ba haƙƙina ba ne. Ma ya kunu li an aqula ma laysa li bihaq, ba na faɗi abin da ba ni da haƙƙi a kan shi ba, ballantana mahaifiyata a jingina mata ko ita ma ce da awon wannan. Ma qultu lahum illa ma na'am in kuntu qultuhu faqad alimta. Ya Ubangiji, in na faɗin mishi wannan, in na faɗin musu wannan, kafi ni sani. Anan akwai wani abu ɗaya, kaga idan ka ɗauki uslubin ayan, wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah, qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Sarki ya tabbata a gare ka ya Ubangiji, bana faɗai bana yi da awan abin da bani da haƙƙi ba. Kaga wannan kan jumlan kawai da ya faɗa ta warkar da wasu sashen wannan magana mai ƙarfi, ko mu ce ta warkar, amma sai wani ladabi tsakanin shi da Allah. Ma qultu na in kuntu qultuhu faqad alimta, in na faɗa ma Allah ka fi ni sani abinda na faɗa, in haka ne Allah ka sani, ka fi ni sani. In ko ma ban faɗa ba, daman kafin in faɗan ka fi ni sanin abin da ban faɗa ba. Kaga wannan janibi ne na ladabi tsakanin shi da Allah, bi ma'ana ba sai na faɗa ba.
Da ni da abin da zan faɗi duka halittanka ne, ba zai yiwu wani abu ya riga iliminka ba. Shine anan Annabi Isa yake magana, in kuntu qultuhu faqad alimta. Watan a nan malaman balaga za su kalli wannan uslubi, kaga da in ya kawo, in ashartiyya, in kuntu qultuhu faqad alimta, inda har na faɗa ka ma sani ya Ubangiji. Kenan in ɗin nan tufidi at-taqlil, watan inda ya yiwu, kaga tana nuna ƙarancin da aukuwan abin. Inda ya yiwu na faɗi, to da Ubangiji ka ma riga ka sani, ba sai na kara kaina ba. In kuntu qultuhu faqad alimta. Sai ya ƙara wani ladabi ma Allah: ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi. Allah, ya Ubangiji, ka san abin da na sani, ka san shi, kai kuma abin da ka sani ban san shi ba, ya Allah. Watan wannan uslubin mushakala ne a wajen malaman balaga. Shi ya jingina ma kanshi nafsu, Annabi Isa na da nafsu domin insan ne, amma Ubangiji ba yi da nafsu, sai ya jingina mishi: ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik. Watan ni na jingina ma kaina duk abin da na sani kai ka san shi ya Ubangiji, amma abin da yake gare ka ni ban san shi ba. Wannan fuska ta ɗaya. Ko kuma ya zamana yana da ma'anan ka ya san gaibu na, abin da na ɓoye ka sani, amma kai abin da ka ɓoye Allah ban san shi ba. Wannan irin uslubin, domin nafsu yana faruwa ne ga abin da yake hadisi ne, watan abin da yake fararre. Kaga kaman annabin Allah Annabi Isa yana da mahaifiya, yana da ranar da aka haife shi, sannan kuma zai koma ga Allah. Shi yasa zai ce maka: "Wa salamun alayya wa yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya." Ya nuna maka shi hadisi ne. Amma shi Allah da yake kadimi ne, kaga anan an jingina mishi nafsu, kuma tana daidai, tana mutabaka ne da abin da yake hadith. Shi yasa malaman balaga sai su ce wannan uslubin akwai mushakala a ciki, kamanceceniya. La, shi kadai ne a Alkur'ani? La, akwai irinsu. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Wa makaru, su sun yi makirci, amma wa makara Allah, Allah na makirci ne? La, sifan dan adam ne. Su sun yi makirci, wa makara Allah, Allah ya musu azaba. Saboda uslubi ne na mushakala shi ma wannan. Ina fatan an fahimta. Allah aya, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi. Allah, ka san abin da na sani, ni kuma ban san abin da ka sani ba. Sannan Allah, ka san abin da na ɓoye, ni ban san abin da ka ɓoye ba. Innaka anta allamul ghuyub. Ya Ubangiji, dan kai ne masanin abin da duk yake sunan shi gaibu, watan kai ne alimul gaibi wa shahada. Da abin da ke sarari daman wannan sananne ne a wajenka daga farkon shi har ƙarke. Haka nan abin da ya ɓoyi wanda yake gaibu ne ga ɗan adam, kai Allah ya fi komi bayyana sarari a wajenka. Don haka duk wani abin da zan faɗa, Allah, minka ne ilaika. Domin me yasa Annabi Isa ya yi ma Allah wannan jana'a, ya yi mishi wannan ladabi haka da irin cikakken amsa irin wannan? Saboda Allah da Annabi Isa da abin da ya faɗi da abin da ya aikata duka Allah ya halitta. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Da ku da abin da kuke aikatawa, ko na zance ko na aiki ko na menene, Allah ya halitta. Don haka Annabi Isa ya koma da komi wajen Allah ka cokan a wajen waɗannan wannan hukunci. Innaka anta allamul ghuyub. Allah, kai ne masanin duk wani abu da ya ɓuya wanda ɗan adam zai kira shi gaibu, da kuma abin da ya bayyana, don kai ne alimul gaibi wa shahada, masanin asirin fake da na sarari, duka kayanka ne.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء
Illa ma amartani bihi an i'budu Allah rabbi wa rabbakum wa kunta alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Nan annabin Allah Annabi Isa yana ci gaba da bayani filla filla. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Allah, ban ce musu su aikin komi ba ko su kudurta wani abu ko su aikata wani abu ba, illa ma amartani bihi, face abin da ka amurce ni da shi. Me kaman wannan jimlan da za ta zo kaman tana fassara ma amarta bihi kenan, ma abin da Allah ya umurci Annabi Isa da shi. Menene? Kaman an ce ma Annabi Isa, menene Allah ya umurce ka da shi? Ya ce an i'budullaha rabbi wa rabbakum, shine ku bauta ma Allah wanda ya halicce ni ya halicce ku. Kenan da Annabi Isa da wanda suke bautan Annabi Isa dukansu makhluqun, ababen halitta ne. Wa ya halicce su? Shine Allahu khaliqu kulli shay, Allah da ya halicci komi. Shi ya halicci Annabi Isa, shi ya halicci mahaifiyansa, shi ya halicci Kiristoci wanda suke bauta ma waɗannan bisa kuskure, domin su ma kansu sun barranta kansu, sun nesanta kansu da a mai da su alloli. Shine nan Annabi Isa yake faɗi, ma qultu lahum, ni fa ban gaya musu ba, annafiya yana kora magana, ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ni ban ce musu su yi wani abu ba illa ma amartani bihi, sai abin da ka umurce ni da shi. Ani menene ka umurce ni da shi? Ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, shine ku bauta ma Allah wanda shine ubangiji na, ubangijin ku, mahalicci na, mahalicin ku, makagi na, makagin ku. Ani ibudullaha rabbi wa rabbakum wa kunta alaihim shahidan ma dumtu fihim. Ya Ubangiji, tun lokacin da nake cikin su, bi ma'ana muddata iqamati ko kuma muddata dawami, ina tare da su, tun lokacin da nake tare da su, Allah kana kiyaye da abin da duk nake yi, da abin da nake faɗi, da abin da nake kiransu zuwa gare shi. Duk wannan uslubi ne annabin Allah Annabi Isa yake dan ya nesanta kanshi ya zuwa ga irin wannan mugunyan aƙida da ake jingina masa cewa shi Allah ne ko mahaifiyarsa Allah ne. Duk wannan yana nesanta kanshi, yana barranta kanshi ne da irin wannan. An i'budu Allah rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhi wa kunta shahidan wa kunta shahidan alaihim ma dumtu fihim. Allah, kai shaida ne a kansu cewa tun ina cikin su ni ban ma wannan da'awar ba kwata-kwata. Falamma tawaffaitani kuntu anta raqiba alaihim. Yayin kuma da ka koma da ni ya zuwa wajenka, Allah kai ne kake kiwon su ba ni ba. Kenan ni ba ni nan, kayanka ne, kai ka ci gaba da kiwon su. Nan akwai iskaliya guda ɗaya, kalman tawaffa ta falamma tawaffaitani. Wani zai karanta tawaffaitani yayin da ka karɓi kwana na, kenan aqidan Annabi Isa ya mutu ne? La, Annabi Isa bai mutu. Saboda menene? Ita kalmatu wafa tana zuwa da ma'anoni guda uku a Alƙur'ani. Zai iya zuwa maka alwafa da ma'anan mutuwa gaba ɗaya. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allahu ya tawaffal anfusa a nan yakan karɓi rai na wannan gaba ɗaya, wanda in ya karɓa shi kenan. Wasu kuma zai dawo musu da shi kamar wanda suke bacci su tashi. To kaga a nan tana haddade mana na mutuwa ne. Sannan wa huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Shi kuma nan a ina ne Allah yake tawaffan mutane? Bil-laili, kaga bacci kenan. Alwafatu a nan bi ma'ana an-nawm. Shi ko a nan falamma tawaffaitani bi ma'ana falamma rafa'tani, bi ma'ana yayin da ka ɗauke ni daga halin da nake na duniya zuwa komawa gurinka. A can a Surata Ali Imran Allah ya daman ya faɗa ma inni mutawaffika Ni ne, kai ne mai komowa ya zuwa wajena, wa rafi'uka ilayya, in ɗauke ka ya zuwa gona. Kaga wannan kalman ba tana nufin Annabi Isa ya mutu bane, tana nufin Annabi Isa ya koma zuwa ga Allah ne, kamar yadda waɗancan ayoyin a wani waje ta zo da ma'anan bacci, a wani waje ta zo da ma'anan mutuwa, amma a nan tana nufin komawa ya zuwa ga Allah ta hanyar ɗaukewa ne, ba wai ta hanyar mutuwa ba. Falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alayhi, yayin da ka karɓi kwana na, Allah kai ne kake kiwon su ba ni ba. Wa anta ala kulli shay'in shahid, Allah duk wani abu da ke faruwa yake kaiwa da kawowa ka san da shi, ka san wanda yake yi, ka san abin da yake yi da kuma abin da ake yi gaba ɗaya. Allah kai shahidun ne, mai gani ne, kuma za ka sakan yama kowa da aikin shi. Ina fatan mun fahimta. Bismillah.
إن تعذبهم فإنهم عبادك، إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Annabi Isa alaihi salam anan ya koma wani uslubi da malaman balaga suke kiran shi al-isti'taf, neman afuwa ga waɗannan bayin Allah a fakaice. Allah yake ce ma Ubangiji, in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk. Ya Ubangiji, idan kai ma waɗannan azaba to daman bayinka ne, bayi kuwa mallakan kanka ne. Allah kana da iko ko kai musu rahama ko kai musu azaba. Idan kai musu azaba adalci ne irin naka, idan kai musu rahama da fadla ne irin naka. Duk wanda kai ne kake da tasrifu tam, watan kake da iko cikakke kai bawa duk abin da ka so, babu laifi a wannan, babu kuma zargi. Wa in tu'adhibhum, idan kuma ka so kai musu azaba, to fa innaka antal azizul hakim. Ya wa in taghfir lahum fa innahum ibaduk. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk, idan kai musu azaba to waɗannan bayi ne naka. Wa in taghfir lahum, in ko gafara ne, fa innaka antal azizul hakim. Allah kai mai iko ne akan haka kuma mabuwayi. Abin lura anan, abin da yasa malaman balaga suka ce uslubul isti'taf ne na neman rangwami ne, nan da Annabi Isa da ba ruwan shi irin Allah duk abin da ka so ka yi ɗin nan, da zai ce ne in tu'adhibhum fa innahum asawk, in kai musu azaba daman ai su suka saba maka. Sai ya ce in tu'adhib fa innahum ibaduk, sai ya cire kalman isyan, sai ya kawo kalma ta ubudiyya dan ya tabbatar mishi da me nau'i Allah na da rangwame tsakanin shi da bayinsa. Domin Qur'ani yana cewa qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya ku bayina wanda kuka yanke ƙauna daga da kuka yi laifi mai yawa, kada ku yanke ƙauna daga rahman Allah. Shi yasa Annabi Isa da ya ce in tu'adhibhum bai ce fa innahum asauka ba. Da ya ce fa innahum asauka to ba wani alaman nema musu tausayi ko jin ko gafara kwata kwata. To sai ya ce fa innahum ibaduk, saboda kalman ubudiyya tana haifar da alisti'tafu na Ubangiji, tana samar da tana haifar da watan neman rangwame da tausayi da jin kai daga Allah subhanahu wataala. Wa in taghfir lahum, in kuma kai musu gafara, to fa innaka antal azizul hakim. Malamai suka ce me yasa bai ce innaka antal ghafurur rahim ba? Malaman balaga suka ce dalili wannan Annabi Isa ya zo wajen muqam ne na barranta kai, na nesanta kai. Wasu kuma suka ce a'a, ya kai ma waje ne wanda ya na tsoro da fargaba da razani, shi yasa kawai ya ce a innaka antal aziz, Allah kai mai iko ne kuma mabuwayi akan haka, alhakimu gwani a wajen tsara aikin shi, don haka yanda ka so haka za ka yi. Don haka Annabi Isa ta ko'ina ya ba kan shi mafita don ya nuna shi bai ce a bauta ma Allah biyu ba, Bai ce a riƙe shi da Allah ba, bai ce a roƙi mahaifiyansa ba, kuma ta'addudul ilah bai inganta ba a addininsa. Wannan yana daga cikin hikiman wannan sura da aka zo ƙarshe-ƙarshe sai aka tafi abin da ya fi kusan komi mahimmanci, shine lamarin tauhidi, watan a kaɗaita Allah da ubudiyya, shi kaɗai za a bauta ma. Watan wajen bauta ba a bauta ma kowa sai Allah, shine Rabbu, shine Ilahu, ba a san a haɗa shi da kowa. Shi yasa sai Allah ya ɗauko wannan ƙissar na Annabi Isa, aka fara da maganan annabawa, sai aka tafi abin da mutanen duniya suka fi yawa masu da'awan addinai. Misali, in ka duba addinin Kiristanci yadda yake tun daga kan Anglican, Roman Catholic, Orthodox da shauran ƙungiyoyi irin nasu, za ga yawan da suke da shi, kuma suna da galiban sun tafi akan wannan aƙidan da aka canza ma Annabi Isa, shine aƙidan ta'addudul ila tun yana raye ma. To shi yasa Annabi Isa anan ya kai matuƙa wajen barranta kanshi da nesanta kanshi cewa shi fa ba wannan ne aqidan shi ba, ba abin da ya da'awa akai ba kenan, ba kuma abin da yake kira bayan Allah su zo akai ba kenan. Ta ko ina ya nesanta kanshi akan wannan. Dan haka in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk, ya Ubangiji, in kai musu azaba to waɗannan bayinka ne, wanda abin tausayinka ne in ka so. Wa in taghfir lahum, in ku kai musu gafara, kace kai musu gafara, to daman ai kai ahalun wannan abin ne. Wa anta al-azizu wa anta al-azizul hakim, kai mabuwayi ne akan haka, wa iko ne, kuma alhakimun gwani ne wajen zartar da ayyukansa wanda ba a cinsa gyara, kuma baya koyo daga wani, ya kuma fi kowa iyawa. Allah ya samu dace.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم.
نعم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. الله سبحانه وتعالى yana gaya mana هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم, watan wannan wani babban rana ne, ranar alƙiyama, wanda masu gaskiya gaskiyansu zai ƙwace su, gaskiyansu zai musu amfani, wanda suka bi annabawa, suka ɗauki aƙida ta tauhidi, suka gaskata Allah, suka gaskata annabawan Allah, suka yi imani da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da littattafansa da shauransu. To hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum, a wannan rana ce ranan da Allah subhanahu wa ta'ala zai sakanya musu masu gaskiya da irin gaskiyan da suka yi wajen tabbatar da aƙida ta gaskiya wanda take kira zuwa ɗayanta Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai sun kai sun dawo, wasu malaman sun karanta hada yawmun, amma duk da fuskokin li'irabi ta malamai ya ce ya dawo, amma duka in ka ɗauka zai baka wannan ma'anan dai akan cewa wannan al-yawmu ɗin yana magana ne akan rana ta alƙiyama, wata yau yanfa'u sadiqina sidquhum, ranan da gaskiyan masu gaskiya za ta bayyana, ita ce kuma za ta amfanar da wanda suka yi, wanda kuma ba su gaskata annabawa ba suka ƙaryata, ranan su kuma nadama da kaico da na sani zai haifan musu. Allah ya tsare mu. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗanda suka yi wannan lahum jannatu, nan an ƙaddamar da jaru wal majrur lahum dan a nuna cewa aljannan nan nasu ne fa su tsantsa, ba wani mis, waɗannan su ne za su samu wannan jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Suna da wata aljanna wacce aljannatai ma wanda gayi nan tajri min tahtiha al-anhar, Ƙoramu suna gudana a cikinta, ƙoramu na daɗi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, wanda ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at walam yakhtur ala bali bashar, wanda ba ido bai taɓa ganin irinta ba, kunni bai taɓa jin irin shi ba, wa sannan kuma tunani bai taɓa aukuwa mutum ya ce ya ƙaddara ga irin yadda irin, watan a tunanin ɗan adam ya ce ga irin ya ƙaddara cewa ga yanda daɗin aljanna ko lagwadan aljanna yake. La, ba zai iya ba, ɗan adam ba zai iya wannan ba, saboda me? Girman ni'imar da Allah ya yi a cikin aljanna. Lahum jannatun, aljannan Allah subhanahu wa ta'ala sun tabbata ga waɗannan wanda suka gaskata annabawa, suka bi addininsu, suka riƙe koyarwansu ba tare da bin son zuciyan wanda suka canza musu da'awa ba, suka canza abin da ke cikin aƙidansu. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, suna masu cikin wannan aljannan, aljannan kuma khalidina fiha, suna madawwama, fiha a cikin ta, abadan tutur. Watan kaga a wannan ayan akwai abubuwa da Allah ya hada. Khalidina fiha, fiha ɗin nan kanta tufidu zarfiyya, watan lallai yan aljannan nan a aljannan suke tsindum, kuma Allah ya kawo kalman abadan, kenan ba ranan fita, ba ranan karewa, ba ranan mutuwa. Kenan aljannan Allah subhanahu wata'ala za ta wanzu, kamar yadda Allah yake gaya mana a cikin suratu Hud: wa ammal ladzina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk ata'an ghayra majzuz. Allah yana gaya mana waɗanda suka samu arzikin lahira su ne wanda Allah subhanahu wata'ala zai wanzar da su a aljanna madawwama, tamkal yadda muke ganin dawwaman sama da ƙasa, yadda muke ganin su ga sunan shekaru mara adadi sun wanzu, to aljanna za ta wanzu fiye da wanzuwan wannan, kuma a ne ghaira majzuz, wata wanda Allah zai ta ba mutane, zai ta ba mutane, baya yankewa. A nan ne sai ya zama an samu iskaliya. Wasu daga cikin wasu malamai sai suna gani, daga cikin malaman tauhidi, idan Allah shi zai wanzu, domin idan Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana gaba ɗaya za a ƙarar da kowa da komi, har sai Allah ya zo yana tambayan kansa da kansa: limanil mulkul yau, wake da wani mulki ko sarauta? Da kanshi zatin Allah zai amsa ma kansa ce: almulkul yawma lillahi alwahidil qahhar. Kenan kowa ya ƙare sai Allah. To kuma ga aljanna ita za ta wanzu. Sai wasu na ganin to wanzuwan aljanna irin wanzuwan Allah ne. Malaman Ahlus sunna wal jama'a ta gaskiya, almutamathila bisada asha'ira wal maturidiyya, suka ce la, ba haka ba ne. Shi wanzuwan Allah wajibul wujud ne. Wannan wanzuwan Allah wajibi ne, shi kuma wanzuwan aljanna ja'izi ne ta janibin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ne ya tabbatar da ita cewa za ta wanzu, bai in ya ga dama wanzuwanta, ga daman shi ne ya wanzar da ita, shi ya sa aljannan ta wanzu. Amma shi ko wanzuwan Allah wannan abu ne wajibi, don haka ba ɗaya ba ne. Shi nashi wajibi ne, ita kuma nata min janibihi, tun da shi ne ya so ya mata haka, za ta zamo ja'izi ne, amma bisa amincewarsa da yardansa. Don haka ba zai yiwu a ce an samu ta'addudul ƙudama ba. La, Allah shine kadimi, aljanna ko halittanta Allah subhanahu wa ta'ala yayi. Dan mu a aqidan mu na Ahlus sunna, a yanzu haka aljanna tana nan, Allah ya halicce ta tsaf, tana nan yana jiran bayi su zo ne ya sakan ya musu da shi. Sabanin aqidan mu'tazilawa wanda suke ganin yanzu ba a halicci aljannan ba ma sai ranar kiyama ta zo. To nan Allah subhanahu wata'ala yana gana ya mana: lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Lallai aljannan Allah, kaga an gabatar da jaru wal majrur, wanda yana daga cikin uslubil hasri wal qasri, yana nufin aljannan fa nasu ne su tsantsa, waɗannan wanda suka bi annabawa, suka gaskata da'awansu, suka tabbata akan manhajinsu. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, ga kuma aljannan tana ɗauke da ƙoramai iri-iri. Daman ya gaya mana fiha anharu min ma'in ghairi asin Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu, wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, wa anharun min asalin musaffa. Ga magudana na ruwa wanda ya fi kowanne daɗi, sannan ga magudana na nono wanda ya fi kowanne daɗi, sannan ga magudana na giya wanda ba ta sa maye, sannan ga magudana kuma na tsantsagwaron zuma. Duka Allah ya kawo. A wani wajen ma Allah zai gaya maka walahum fiha min kulli samarat. Sannan ga dukkan nau'i na 'ya'yan bishi, watan 'ya'yan fruit, 'ya'yan me ake ce? 'Ya'yan itatuwa, 'ya'yan itatuwa wanda mutum yake amfani da shi. Duka waɗannan Allah ya ce ya tara shi ga al'umma ne, ya tara 'yan aljanna wannan. Khalidina fiha, suna madawwama a cikinta. Radiyallahu anhum wa radu an. Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da waɗannan mutane, su kuma sun yarda da Allah. Allah a nan babban abin dubawa, ni'ima kan ni'ima. Na daidai ga ni'iman aljanna Allah ya ba su, sannan ga ni'iman tabbata dawwama a aljanna Allah ya ba su, sannan ga ni'ima na mene? Ridwanullah, yardan Allah. Kuma yardan Allah ɗin nan ta fi aljannan Allah girma ma da daɗi, domin Alƙur'ani yana gaya mana wa ridwanun minallahi akbar, yardan Allah ya fi komi daɗi, ya fi komi. Gashi ya faɗi aljanna da komi a cikin suratul Tauba, amma ya ce wa ridwanu minallahi akbar, yardan Allah ya fi komi daɗi. Kenan kaga sun samu ni'ima kan ni'ima. Kuma a ƙarshe Allah zai gaya mana zalikal fawzul azim. Sannan ga fawz ma, ga babban rabo da suka samu, al'azimu mai girma. Don haka waɗannan sun samu alkhairi na duniya da lahira. Kenan ya ku bayin Allah, in muna son mu samu ni'ima irin wannan, ya kamata mu bi abin da Annabi Muhammad ya zo da shi, mu gaskata Allah, mu gaskata Annabi Muhammad, mu yi riko da alƙur'aninsa da sunnansa, mu bi karantarwansu, mu hannu da inda suka yi hani, mu aikata kuma abin da suka yi umarni da shi. Wanda ya samu irin wannan shi ke samun irin wannan aljanna da Allah yake ba wanda suka gaskata annabawa. In muka lura, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin wannan imanin ne suka yi da Allah, da bin Annabi Muhammad, da bin shari'an Allah sau da ƙafa. Sai gashi su kafin su ce sun yarda da Allah, shi Allah yana cewa ya yarda da su. Radiyallahu anhum wa radu an. Kaga su ma wannan radiyallahu anhum wa radu an, ka gani? Amma Allah sai da ya ƙara ma sahabban Annabi ula'ika hizbullah, waɗannan su ne jama'an Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun. Lallai ku sani waɗannan jama'an Allah su ne fa masu samun babban rabo na musamman. To kaga ashe biyayya ga Allah, ga manzon Allah, da kuma bin shari'an Allah wanda manzon Allah ya zo da shi yana kawo mutum ya samu kusanci da Allah da babban rabo. Allah ka sada mu da shi alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillah.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihin wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ma fi samawati wa ma fil ard, halittan da ke sama da ƙasa da duk wani abin da ke ciki na ruwa da na tudu, dabbobi da duwatsu, komi mai motsi da mara motsi, lillahi, duka na Allah ne. Wannan lamul istihqaq, Allah subhanahu wa ta'ala duka ya tarkata mallakan shi ne milkan kamilan wa tasrifun tam, duka na Allah ne. Abin da ya so shi zai yi da waɗannan halittan. Dan inna rabbaka fa'alun lima yurid, Allah yana aikata yanda ya so ne. Allah, idan gamna ko sarkin gari zai iya ɗiban abin da ya so a mulkin shi ya yi, ballantana wanda ya yi gamna, ya yi sarkin gari, ya yi garin da gwamna da sarki suka mallaka. Kaga Allah shine yake da tasrifun tamun kenan. Duka waɗannan mulki ne nashi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, da yawa daga cikin malamai suna yin magana me yasa idan Allah ya zo a wajen sama sai ya yi jam'i, a wajen ƙasa ya yi wannan mufrad. Mun faɗi malaman balaga sun ce jumi'as samawat la'annaha darajat.
Ana kawo a ce samawati ne saboda daraja ne. Akwai jannatul ma'awa, akwai jannatul firdaus, akwai lauhul mahfuz, akwai al'arsh, akwai al-kursi, akwai abubuwa, akwai baitul ma'mur, duka a sama suke. Shi ko ƙasa ba darakat, abubuwa ne na azaba, saƙar, sa'in, jahim, lazza, hawiya, hutama, duk nau'in wuta suna ƙasa ne. Shi yasa in aka zo sai a kawo shi a mufrad, sama ko sai a kawo shi a jam'i dan a koya ma mutane himma wajen kwaɗayin neman shi. Shi ko wancan dan a tsoratar da mutane sai aka kawo shi a mufrad, ku ji tsoron ko ƙwaya ɗaya. Nan ko sama ga sunan da yawa, ku yi ƙoƙari in baka samu jannatul ma'awa ba ka samu jannatul na'im, in baka same ta ba ka samu jannatul firdaus, in ba haka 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 haka, don a kwaɗaitar da mutane. Allah, wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana. Allah, wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah fa mai iko ne a dukkan komi. Idan muka kyau lura da kyau, wannan sura ta Ma'ida an rufe shi da wannan saboda akbaru qadaya nata al-musira a cikin suratul Ma'ida shine qadiyan kadaita Allah shi kadai da ibada. Shi yasa da aka zo gaba ɗaya suran an rufe ta da abin da yake da alaka da bautan Allah da tauhidi ne. Da aka zo nan ma sai aka rufe ta gaba ɗaya da wannan suran akan cewa Allah shine kaɗai wanda ya kamata a bauta ma. Don haka da Kirista da Musulmi da Bayahude, dukan ku bauta ma Allah guda ɗaya wanda shine mafi cancanta a bauta masa, Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fatan abin da muka faɗi Allah ya datar da mu. Wannan sura Allah yana gaya mana wallahu ala kulli shay'in qadir. Halittan da ke sama da ƙasa da ma bainahuma, dukansa Allah mai iko ne akan dukkan komi wajen tafi da su ko kuma sarrafar da su ko kuma wani amfani da su ko kuma ya juya su yanda ya so. Duka Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne a wannan tsakanin sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu. Wannan shine abin da suratul Ma'ida take rufewa da shi, da fatan Allah ya samu dace. Na'am. Shine abin da wannan sura ta rufe da shi, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah shi mai iko ne akan dukkan komi, da fatan Allah ya samu dace.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. Wannan ana kiranta da suratul An'am, watan sura da take bayani akan dabbobi da dama. Idan aka ce an'amu a Larabci yana ɗaukan shanu da raƙuma da tumaki. Me yasa aka kira wannan suran da suratul An'am? Saboda Allah ya maimaita kalman an'ami an'ami so shida a cikin wannan sura. Sannan wannan sura ta sauka tana da ayoyi guda 165. Ta sauka tana da ayoyi guda 165. Kuma malamai, jumhurin malaman tafsiri sun tafi akan cewa wannan suran makiya ce, watan a Maka aka saukar da ita. Sai dai wasu yansu ayoyi shine suka yi saɓani. Wasu suka ce ayoyinta kaman guda shida, wasu suka ce guda tara. Shine irin su wa ma qadarullah haka qadrihi da shauransu. Waɗannan su ne wanda suke aya ne madaniya, wata suna ɗaukan hukunci ne na madaniya na Makka. Suran nan tana daga cikin surori, in ka duba tartibin mushaf, sura na shida a Alkur'ani, kuma ita ce sura makiya mafi tsawo a tiwalil mufassali gaba ɗaya. Idan muka ce tiwalil mufassal, surori mafi ya tsayi, idan ka ɗauko tun daga Bakara, Nisa, Ali Imran, Nisa, Ma'ida, za ka zo kan wannan. Wannan sura galiban malamai suna maganan Akwai riwayoyi da suka nuna yadda ta zo. A muhaƙiƙun daga cikin malaman tafsiri sun tabbatar da cewa wannan suran ta zo gaba ɗayanta jumlatan ta sauka, watan ba rabi-rabi ba. Domin an ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai sun hadisi sun kawo, Ibnu Kathir ya kawo shi ma a cikin tafsiransa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suratul An'am da kuka gani jumlatan gaba ɗaya wahayin ta ya sauka mu. Sannan manzo Allah ya ce ya sauka, ta sauka, mala'iku 70,000 suke biye da ita, suna tasbihi, suna zikiri, suna kabbara, tana sauka suna kabbara. Gaba ɗaya abin da Suratul An'ami take magana, ita ma za ta ɗora ne a alaƙanta da Suratul Ma'ida, za ta karkata ne akan abin da ya shafi da'awan Makka, watan wajen tabbatar da aƙida a zukatan al'umma. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shekara kimanin 3 yana da'awa zuwa ga Allah a ɓoye, sai da aka zo aka ce mishi ya bayyana. Shi yasa ta sauka, ita ce a wajen surori wajen sauka a Alƙur'ani ita ce sura ta 57, domin ta sauka bayan Suratul Hijiri ne. Ita kuma Suratul Hijiri daga kanta ne aka ce ma manzon Allah ya fara bayyana da'awa. Shi yasa idan muka shiga ciki za ku ga akwai matukan ja'in ja kai in dawo akan aqidan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah da aqidan shirka wanda mushrikai ke kudurtawa. Zaka ga yadda suke faɗi, Qur'ani na faɗi, su faɗi ya rusa, in sun rusa ya zo su zo su kawo shubha, Alƙur'ani ya zo ya kau da shi. Wannan suran tana ɗaya daga ciki. Sannan wannan suran baican kasancewanta ita ce sura ta 57, kuma ita ce sura da aka fara bayyanar da da'awa. Da a ɓoye ake yi, wannan ya faɗin ma wannan, wannan ya faɗin ma wannan, amma daga kanta bayan Allah ya saukar da fasda bima tu'mar, a ƙarshen Suratul Hijri Allah ya ce ya Rasulullahi ka fasa ƙwai, wanda zai yi yayi, wanda ba zai yi ba ya sha kurumin shi. To inda fasa ƙwai ya zo aka yi dalla dalla, aka yi bayani filla filla, shine a Suratul An'am. Duk abin da Allah ya ce manzo Allah ya fasa kwai akan shi, a Suratul An'ami za a zo a yi maka tata, za a yi maka filla filla da shi. Don haka wannan suran take farawa da irin wannan aya kaman haka, yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana: alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Akwai lokaci? Akwai? To, lura da lokaci, in Allah ya so ya da gobe in Allah ya kai mu za mu shiga ciki. Allah ya fasa, Allah ya sa mun dace. Alfarman sayyidina Rasulullah. Da dama akwai wanda za ka iya ma yaro tsakaninka da shi kawai, misali ka ɗan yi mishi barazana da ido, shi ma horo ne. Akwai wanda za ka iya yi da hana shi wani abu, ya zai dai baka ma'anoni da dama. Amma inda ƙadiyya take nan, maganar duka, shin duka yana daga cikin abin da yake nau'i ne na horo a addini? Addini yana cewa ai duka yayin da komi ya ƙare. Misali, kaga in muka ɗauki mashayin giya, lokacin da suka zo suna shan giya aka kawo mashayin giya, sai na Abu Huraira ya ce manzo Allah in aka kawo yakan ɗan zungure shi ne a yi mishi faɗa a ce ya bari. Sai ya zama na in ya ƙara, wata rana aka kawo wani mutumi, sai ya zama na sahabbai wannan ya ɗauki takalmi ya bige shi, wannan ya wannan, sai wasu suka yi magana mai kaushi a kan shi. Sai manzo Allah ya ce la la tu'inu shaytana alaihi, kada ku taimaka ma shaytan kuma akan shi mana. To daga can aka samu ijma'in sahabbai akan aka yanke hukuncin bulala 80 haddin azabi za a yi mishi. Kaga kenan sai da aka kai ma bayan da za a yi sannan aka ce a yi bulala. Kenan horo a musulunci ya danganta ne. Idan aka yi a biyo hanyoyi da dama wajen hana mutum irin wannan, sai an kai ma la haula wala quwwata, babu wani tsimi, babu dabara, sannan za a yi duka. Amma ba wai da mutum ya abu a ce duka ba, la, ba koyarwar musulunci ba ne. Sannan duka a musulunci yana da limit. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi ma mutum bulala ya kai irin a ce a yi mishi bulala 50, 60. Manzo Allah ya ce ka ku rinka musulmi irin wannan, Face sai a haddi na Allah kenan, in yayi haddin ko a yi mishi bulala 80 na ƙazafi, ko kuma a'a, wanda ya zina ne ba muhsani ba, watan ba mai aure ba, a yi mishi bulala 100. Sannan Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzo Allah ya nuna mana yadda ake yin bulala a musulunci. Ba a yadda za ka yi bulala ka ɗaga hannunka ba har sai an ga hasken hammatanka. Ya ce manzo Allah ya ce a'a, kada ku yi haka, ku rinka yin haka ne ya zama na gaba ɗaya hannunku ma ba za a ɗaga ballantana a ga hasken hammatanku ba. Ya ce a haka ake bulala a musulunci. Amma ɗaga wannan kaga wani har yana gab da ya ce ku samun kujera ne sai ne tsalle, a wannan ba koyarwar musulunci ba ne. Shi yasa in ka koma za ka duba malaman psychology ma yanzu duk ba wani abu ba ne, kwafiyin shi suka yi daga malaman tarbiyya na musulunci, suka ɗauka a wajen su marubutan mu malaman Andalus, su irin da Ibn Nafis, su Farabi da su Abu Hayyan, suka ɗauka daga wajen su, suka yi abubuwa suka ƙara daga ciki. Duk da Ferawit yana daga cikin wanda ya yi ƙoƙari ya ƙaƙƙara nashi da shauransu, amma abubuwa da yawa Ferawit ya kawo wanda kuma gashi yana cikin musulunci da dama. Don haka ukuba na duka abu ne a ƙarshe, sai hikima ta ƙare a musulunci sannan ake yin wannan. Da fatan Allah ya sa mun dace, Allah ya gyara mana.
Alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce sun zo za su sallah ne da ɗan uwansa za su je mu, sai ya fahimci akwai kurakurai a cikin lafuzza na tada ikama. Shin ya halatta shi ma ya tashi?
Mutumin da ya zo za su yi sallah da limami, sai ya ga limamin ko iƙama bai iya ba. A'a, to ai abin da ya kamata taking over ya kamata yi kawai ya wuf shi ya tada iƙaman, shi wannan ya biyo shi. Don haka ba zai yiwu limami da za a bi shi sallah ba iƙama ma ba zai iya ba. Ina fata an fahimta. Shi wanda zai iya shi ne ya kamata ya limanci, wancan ya koya daga wajen shi. Idan kuma a'a, ya zo ya ga misali mutumin ne sai ya zama na iƙaman ma ba ta yiwuwa, to ya kake tunanin karatun Fatiha zai fita? Yana da wahala. To shi kuma ingancin sallah, idan waɗannan ababen fa ba su fita ba, to sallah ba ta ingantuwa. To don haka kamata ya yi, in har ba zai yadda ba shi ya mishi limanci, to kowa ya ja gefe ya nashi, kowa ya addu'a, Allah ya karɓa masa.
To idan shi mamun ne bai iya kama kuma shi liman?
Idan mamu ne bai iya iƙama ba, za ku yi da shi. Ai kai zaka tada iƙama kai tsaye, kai ne liman, kai zaka tayar, kai ne direban, kuma kai ne mai mota. Ina fata an fahimta. Misali mutum in zai yi sallah da matan shi, in mutum za su yi sallah da matan shi, ai ba a ce matanka ta tada iƙama ba. Kai za ka yi iƙama, kuma kai za ka ja sallah, kai za ka yi mata limanci. Haka nan inda za ka yi da yara wanda ba su balaga ba, matasa, kai ma kai za ka yi iƙama, kuma kai za ka yi limanci. Ina fata an fahimta. To Allah ya sa mun dace.
Mai tambaya ta gaba ko ce ta ƙarshe yana tambaya ne a game da wai akwai ƙira'a ne ko kuskure ne yakan ji masu karatu sukan yi amfani da ƙarshen suratul Nas, wasu kan ce minal jannati wan nas.
Da afwan, cewa minal jannati wan nasi kuskure, minal jinnati ne, jinnati daga aljanu, ba kuma yadda wasu ke cewa daga aljana ba, daga aljanu, jinsin aljanun ake magana. Minal jinnati, jimun din yana da kasara ne, an gane? Ba minal jannati ba. In ka ce kana neman tsari daga aljannan Allah, to ka ina za ka shiga? Ina ba ta an fahimta. Yawwa, kalmomin guda uku ne a Larabci. Akwai junnatu, shine garkuwa wanda mutum in mayaƙi in ya hau, in yana yaƙi zai rinka kare kanshi da shi. Manzo Allah yana ce mana as-sawmu junnatun, yin azumin Ramadana ka yi shi mai kyau, ko azumin nafila, manzo Allah ce garkuwa ne na shiga wuta. Allah ka karɓa mana ibada ga mu a cikin Ramadana din, Allah ya sa ta zama garkuwa a gare mu. Junnatu kenan, an fahimta? Sai kuma jannatu shine aljannan Allah kenan. Sai kuma jinnatu shine mai aljani ko a duniyan aljannu jinsinsu. Ina fatan an fahimta. Shi ya za ka ga wani bawaƙi babban bawan Allah yana ma Annabi Muhammad yabo, yana fada'a ƙaula kuffarin asabathu jinnatun.
Wa ma huwa illa min jahannama junnatun. Imam al-Fazazi ridwanullahi alai ya ce bar maganan kafirai masu cewa wai aljani ya taɓa Annabi Muhammad. Yace wane su? Shi Annabi Muhammad ba komai, shi garkuwa ne na shiga wutan Allah. Ina fatan an fahimta. To kaga wancan jinnatu, wannan jannatu, sai kuma jinnatu. Don haka junnatu garkuwa, jannatu aljanna, jinnatu kuma aljani ko aljannu, duniyan aljannu. Ina fatan an fahimta. Don haka Qur'ani ba wani ƙari inda ya karanta minal jannati, a'a, minal jinnati ne. Wani lokaci ha a bismillah zaka ji mutum ya ce bismillahir rahmanu, la, bismillahir rahmanir rahim. In dai ƙira'a, alƙira'a sunna ce mutawatira, kuskure ne ka karanta da bismillahir rahmanir rahim in ba a larabci ba ne, in ba a ƙur'ani ba ne. In a larabci ne za ka iya yi, saboda bisa ƙaddarawan ai bismillahi huwar rahmanu huwar rahim. Ya ma ka iya karanta in ba a ƙur'ani bismillahir rahmanir rahima, duk ya juzu. Amma a ƙur'ani ƙira'a sunna ce, sunna ce muttaba'a, haka manzon Allah ya karanta bismillahir rahmanir rahimi. Don haka ba bismillahir rahmanir rahimu bane. Ina fata an fahimta. To Allah ya sa mun dace. Shikenan.
Na'am.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Zakan da kai.
A'a.